Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata ƙwarai da gaske da kuma waɗanda ake shirin fafata ƙwarai da gaske a ranar Lahadin nan, tunda ka sani akwai jerin wasanni a gasannin cikin gida, wato gasannin cin kofin League kenan ko shakka babu. Za mu dubi bayanai a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, tunda a nan ne Barcelona ta yi kukan kura, ta yi yaƙi na musamman a karawanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo, ta da a wannan wasa ta samu nasara. Abinda mutanen ƙasar Spaniya ke kira da remontada kenan ƙwarai da gaske. Abinda ƙungiyar ta Barcelona ta kenan, ta yi comeback kamar da Turawa suke faɗa, ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo, inda ta buɗe tazarar maki 7 a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Za mu dubi waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya insha Allahu dangane da gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Muga shin menene kuma abin da ake tsammani a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club a wannan gasa na cin kofin La Liga. Dan su ma za su tunkari ƙungiyar ta Athletic wato Club ƙwarai da gaske, Athletic Bilbao kenan a gasar cin kofin La Liga. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya yi bayanai gabas da yamma, kudu da arewa dangane da tawagar ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, har ma da makomarsa a daidai lokacin da suke shirin tunkarar wannan wasa. Duk za mu dubi bayanan ɗaya bayan ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid insha Allah, har da bayanai da suke alaƙanta Real Madrid da ka sabon mai horaswa wanda zai mai gurbin Carlo Ancelotti a wannan kakan wasan ko ma a kakan wasa mai zuwa, kamar yadda bayanai suke safa da marwa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Za mu dubi waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya insha Allahu domin ganin cewa mun warware maka su a gasar cin kofin La Liga, musamman a saman teburin wannan gasa. A gasar ajin Premier, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ci gaba da jan zaranta a yunkurinta na ganin ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Za mu dubi waɗannan bayanan ɗaya bayan ɗaya su ma dangane da wasan da ƙungiyar ta Manchester City ta murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton a wannan gasa na cin kofin Premier. Gasar ta tattaki ne ta je har filin wasa na wato Goodison Park a daidai wannan lokaci, ta kuma samu nasarar doke ƙungiyar David Moyes har da ci 2-0 a wannan filin wasan. Za mu dubi bayanai daga wannan kara har ma da kalamawa mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Za mu dubi jerin wasanni da za a fafata ƙwarai da gaske a ranar Lahadi a gasar ajin Premier. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana tare da Fulham da misalin ƙarfe 2, Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves ƙarfe 2, Ipswich Town za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ne ita ma a filin wasanta da misalin ƙarfe 2 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. A gefe guda, Leicester City da misalin ƙarfe 4:30 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Haka za mu yi ɗauki ɗaiɗaya waɗannan jerin wasanni ɗaya bayan ɗaya insha Allahu domin ganin cewa mun warware bayanan kawai gabas da yamma, kudu da arewa, an kammala wuce wajen, musamman a wannan gasa na cin kofin Premier inda aka je wato ƙungiyoyi har guda huɗu wanda za su murzare da a ranar Lahadi a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar gida. Amma kafin sannan, ka sani dole mu faro daga gasar cin kofin La Liga ne, tunda injiniya Abdulrahman na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shi ya turo sako ya bayyana cewa ƙwarai da gaske gagarumin nasara da Barcelona ta samu da doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo shine zai ɗauki nauyin data ƙwarai da gaske. Kuma muna godiya 100% da sakonka, tabbas sakonka iso, muna godiya ko shakka babu. Duk da ka ce 'yan wasan Barcelona sun gaji, akwai gajiya ba radun Allah, akwai gajiya, dan yanzu gajiyan tana magana ma a jikin kowa ne. Ƙananan ƙungiyoyi ne kawai ba ruwan sun gama saboda ba su buga yawan wasannin da manyan ƙungiyoyin suka fafata ba. Kamar yadda nake faɗa ne, zuciya ne yanzu zai buga ƙwallon kawai, zuciya ne kuma shine abin da tawagar Barcelona suka nuna a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club da wato Celta Vigo ka afuwa. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona shi da kansa Hansi Flick ya bayyana cewa ƙungiyar ta Barcelona ta ƙi haƙura a wannan kara, kuma tabbas ba ta haƙura ba gaskiya. Dan magana ta gaskiya shine ta tsere ne da wannan sakamako, ta haye rijiya da baya, ta kuma samu abin da take buƙata, shikenan da gode Allah. Amma fa maganan gaskiya shine ƙungiyoyi waɗanda suke lashe gasannin cikin gida, gasar league, akwai wasannin da irin wannan haye rijiya da baya suke, musamman idan an zo ga matakin ƙarshen kakan wasa. Duk irin waɗannan abubuwan suna faruwa. In kaga kana samu kana haye irin waɗannan wasannin, to alamun cewa zaka lashe kofi ne, maganan gaskiya kawai shine abin da zan gama. Dan tawagar Barcelona gabaki ɗaya ta nuna tabbas hanyar da suka ɗauka kenan a wannan mataki, suna kan mataki mai kyau na ganin sun tsinci kansu a matakin girgiza wannan kofi ƙwarai da gaske a ƙarshen wannan kakan. Sauye-sauyen Hansi Flick sun ba da sakamako a wannan karawa. Lamine Yamal da ya shigo daga benci da aka ba shi hutu ƙwarai da gaske, da shi da Dani Olmo su ne mutanen da suka zo suka barbaɗa wuta.
An gama zuba fetur ɗin, suka kunna wuta akan wannan fetur ɗin domin ganin cewar Barcelona ta samu nasarar doke ƙungiyar ta wato Celta Vigo a wannan filin wasa. Hansi Flick ya yanke hukuncin wutar da ɗan wasa Lamine Yamal. Ya ajiye Dani Olmo saboda yana tunanin murmurewarsa bata kai ya buga mintuna 90 ba a wannan kara ƙwarai da gaske. Amma maganar gaskiya shine sun samu abin da suke so, sun ƙara taka taku ɗaya domin ganin cewar sun kai ga matakin girgiza wannan kofi a ƙarshen wannan kakan, ko shakka babu. Ferran Torres ɗan wasa ne mai matuƙar muhimmanci a cikin sansanin Barcelona. Ya ƙara jaddada haka ƙwarai da gaske a wannan karawa. Tunda ka gani ana fara wannan wasan mintuna 12 kacal ya taɓa zare. Kuma wannan ƙwallon abin da zai barke ka shine ƙwallo na 10 da ya zira a wannan kakan a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Yana da ƙwallo 10 a gasar La Liga kacal. A dukkan gasanni yana da kusan ƙwallo 17 kenan a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Yana zira ƙwallon nace shikenan. Barcelona ta hau matakin nasara a wannan kara. Sai dai kawai mu jira mu ga nawa za su ci a tashi a wasan, mu ga ya wasan zai kasance, kawai nawa za su zira a raga. Haba malam, mintuna 4 kacal tsakanin wannan ƙwallo da ƙwallon da ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo Iglesias ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Maganar gaskiya shine wannan ƙwallon ya kamata duku ya duk rintsi mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen ya taɓa ta. Duku ya duk rintsi ya riga ya fito, in ka fito to dole ka taɓa ƙwallo, ko a bugun tazara ko bugun kusurwa, in dai kai mai tsaron raga ne, in har ka bar bakin layinka to baka da wani uzurin da ya wuce ka taɓa ƙwallo a wannan matakin. Kawai na ga maka shine kuma abin da mai tsaron raga Szczesny bai ba a wannan matakin, ya gagar taɓa wannan ƙwallon. Ai ƙwallon tana wuce shi nace aradu zai yi wuya an basu ci ba. Ai ko sai ga ƙwallo a raga. Nace to ai ka ji matsalar inda yake. Kuma a wannan kara kurakurai dama da 'yan wasa suka tafka shine abin da ya ba Barcelona matsala matuƙa a wannan kara, ko shakka babu. Kaga da shi ma wannan ya zo nasa, menene sunansa, mai tsaron raga Szczesny ya nasa, da aka dawo daga hutun rabin lokaci Frenkie de Jong shi ma tafka tasa. Billahi lazi haka suka yi ta yi. Yawa haka suka yi ta yi aka ci gaba da tafiya. Kaga da aka ji hutun rabin lokaci aka dawo, na ɗauka tun a nan Hansi Flick zai yanke hukuncin yin sauye-sauye ƙwarai da gaske a wannan kara. Amma ka gani mintuna 5 daga fara wannan wasan, tun da Flick bai sauyi ba, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo ta taɓa zare. Ai ku ana kawo matakin minti 60 ya ce to wallahi ƙarya ne yanzu kam. Yace wa Yamal kaɗai takalman kai, ce Dani Olmo zo mu je ku sauya wannan wasa ƙwarai da gaske. Amma kafin nan maganar gaskiya shine ko tawagar 'yan wasan baya na Barcelona a wannan kara ba su yi ƙoƙari ba, kuma ba su tallafa 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona ba ko na minti guda. Sun tafka kurakurai ƙwarai da gaske, kuma shine abin da ya kai su ga wannan mataki. Kaga mai tsaron raga ɗaya Frenkie de Jong ya ɗaya duk ba ɗan wasan baya ba ne. Ka ƙwallo na ƙarshe da aka zira kuma daga can baya aka ɗauko ƙwallon. Tun mun kwana biyu muna bayani na cewa ɗan wasan baya na Barcelona ta tsakiya ba su da gudu sosai da za su iya taka tare da ɗan wasan gaba. Abin da wannan ɗan wasan ya yi amfani da shi kenan, ya gudu ya bar su gaba ɗaya, ya je zira wannan ƙwallon a raga. Amma bai san rikicin da ke gabansa ba ne bayan wannan ƙwallo ƙwarai da gaske. Maganar gaskiya shine Dani Olmo da Lamine Yamal sun ka bambanci a wannan karawa, sun tabbatar da bambanci tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo a daidai wannan lokaci. Kana gani Rafinha ba da tallafi wa Dani Olmo zira ƙwallo. Dan wasa Lamine Yamal ba da tallafi wa Rafinha dasa ƙwallo da ka kafin Rafinha ya karkare wannan wasa da ƙwallayensa ƙwarai da gaske, inda ya taɓa zare ƙwallo na ƙarshe da ta tabbatar da cewa Barcelona ta samu nasara a wannan karawa. Duk da na ga Hansi Flick yana bayanin cewar ƙwallaye da aka zira wa Barcelona ba wai dan tana tare gida ba ne, ko in ce ba wai dan tana turawa gaba gaba ba ne sosai. Yawa shine abin da suke nazari akai, sun ci a'a ba wai dan haka ba ne, ba wai dan wannan pressing din da suke su fita a tsakiyar fili ce duk ba shi ba ne, kawai ƴan wasan Saliba ne suka tafka kurakure, shine abin da ya faru. Kuma ina goyon bayan sa tunda a ƙwallo uku, biyu daga cikin ukun kurakuran ƴan wasa ne, kaga ko ai maganin gaskiya ke. Yawa maganar gaskiya Hansi Flick yake a daidai wannan lokaci. Amma fa tsakani da Allah shine gajiya tana magana a jikin ƴan wasan nan, gajiya tana magana a jikinsa, an buga ƙwallo da yawa. Yawwa suna buga wasan tsakiyar mako har addu'a za su yi ranar Asabar ta zo su samu nasara a wannan kara ko a buga shi a wuce wajen shikenan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid an riga an kammala wannan gasar. Sai su mai da hankali a gasar cin kofin La Liga da kuma gasar cin kofin Zakaru a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine a cikin sansanin Barcelona tabbas wannan rawa da suka taka ta kai su ga matakin tazaran maki ɗaya har guda 7 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yawa tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kenan a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine kamar yadda na faɗa, nasarori irin wannan ana buƙatar su, kuma tabbas Barcelona ta same su ko shakka babu. A daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya tabbata cewa ɗan wasan ta na gaba Robert Lewandowski zai jinya na makonni 2 zuwa 3 kamar yadda rahotanni suka tabbatar.
Ka san ya fita a wannan karan shi mai. Nace tab, wallahi gagarumin rashi ne wannan ƙungiya, tunda dan wasan da ya zira ƙwallo 40 ne, ga gogewa da yake fama da shi wuce tunaninka, ina gama gagarumin rashi ne shi ko shakka babu. Amma kaga dai da ya fita a wannan karawa, tabbas 'yan wasan da suka mai gurbin sa sun taka rawa ko shakka babu. Duk da a wasannin da ke tafe zaka iya cewar za a iya rashin dan wasa Robert Lewandowski, amma fa Ferran Torres da shi da Dani Olmo ɗan wasa ne masu muhimmanci a cikin sansanin ƙungiyar, wanda su ma za su iya bada gagarumar guduma a lokaci gagarumi ƙungiyar ta Barcelona a wannan kakar ko shakka babu. Tsakani da Allah dai bugun da kai sai mai tsaron gida na ƙarshe da aka ba Barcelona ta tsira ƙwallo ta cancanta. Olmo ne amfani da dabara da nazari da kuma iyawa da nuna ƙwarewa shine abin da ya amfani da shi. Ya ji tahowar ɗan wasan sai ajiye kafansa a wurin da gangan, shi kuma yana zuwa kansa a saman bai lissafa ba, kawai je shiga cikinsa shi ne da kafa, kuma ƙwallon dama tana wurin, magana kare. Alƙalin wasa yana dubawa, ka san a radi sai an bada bugun da kasi mai tsaron gidan nan, aka buga ta a zare shi kenan. Sai ta Szczesny da ƴan adawa sansanin Real Madrid ake ta bayanin cewa bai kamata a buce wannan bugun da kasi mai tsaron gida ba da ita ba. Ni dai abin da na sani shine na ga suna ta ka bayani na Lionel Messi da aka masa a gasar cin kofin duniya aka bada wannan bugun da kasi mai tsaron gida. Ni dai abin da na sani shine ko a duk inda mai tsaron raga ya naushi dan wasan ƙungiya da suke fafata wasa da su a fuska da hannunsa, bugun da kasi mai tsaron gida ne. Wannan shine karo na biyu amma da nake ganin masu tsaron raga suna tsira da irin wannan abin. Andre Onana, karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, wannan irin abin ya fara da shi wasansa na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shi ma ba a bada bugun da kasi mai tsaron gida ba. Sai daga ba alƙalan wasa suka rubuta wani dogon rahoto suka nemi abubuwan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves tare da ba su haƙuri. To shi ko ɗan wasa Szczesny babu wannan bayanan ma tukuna a daidai wannan lokaci, amma ba wannan naushin nasa tsakani da Allah bugun da kai sai mai tsaron gida ne. Shine kawai abin da zan ga maka. Ka san me, akwai sauran aiki a cikin sansanin Barcelona ba. Akwai sauran aiki a cikin sansanin Barcelona, amma maganan gaskiya shine yanzu sun ƙara takawa ne, sun ƙara zakuɗa domin ganin cewa sun girgiza wannan kofi na gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Rafinha ɗan wasa ne wanda ƙwallo biyu ya zira a wannan karawa tare da bada tallafin zira ƙwallo ɗaya wa Dani Olmo a daidai wannan lokaci. Rafinha yanzu haka a wannan kakan yana da ƙwallaye 15 a gasar cin kofin La Liga, yana da tallafin zira ƙwallo 11 a wannan gasa, wanda ya ba da gudumawa na kashi 30 na ƙwallaye da Barcelona ta zira a wannan kakar shi kaɗai a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ba a nan lambobin suka ƙare ba. Yana da ƙwallaye guda 12 a gasar zakaru da kuma tallafin zira ƙwallo 7, wanda wannan bayanai sun tabbatar da cewa yana da gudumawar ƙwallo kashi 51 ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ba a nan lambobin suka iya tsaya ba. A wannan kakan a cikin sansanin Barcelona kacal yana da tallafi da gudumawar ƙwallo da ya bayar ga baki ɗaya jimilla guda 53. Wa ƙungiyarsa ta ƙasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona jimilla yana da gudumawar ƙwallo 60 a wannan kakan shi kaɗai. Ƙwallo 60. Rabon da a samu wani ɗan wasa a Barcelona da ya samu gudumawar ƙwallo 50 tun lokacin su Messi, Neymar da Luis Suarez, lokacin da suka bala'i shine lokaci na ƙarshe da aka samu wannan. Nace gaskiya Rafinha yana bala'i alajin Allah. Rafinha yana ƙwallo ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ka gane cewar Rafinha jan wuya ne. Ya bayyana cewar a hutun rabin lokaci ya tunkari Rafinha ya ce masa ka dinga tunani mai kyau, ka dinga lissafi mai kyau a wannan karawa. Yace muna buƙatar ka shigo cikin wannan wasan ka buƙata, muna buƙatar ka shigo wasan a matsayin ka na jagoran tawagar 'yan wasa ka nuna iyakar iyawa. Yace daga nan dan wasan ya shiga cikin fili ya taka irin rawar da ya taka, Barcelona ta tsinci kanta a wannan mataki. To abin da nake magana akai kenan. Ka gane ƙwarin gwiwa mai horaswa zai iya ba su yanzu da suka gaji, sai zuciyar da buga ƙwallon. Kuma abin da ya faru da Rafinha kenan a wannan karaba, zuciyarsa ne ta buga masa ƙwallon gabaki ɗaya, tunda kai ka sani na sani akwai gaji a tattare da shi. Yanzu lokaci ne da ko an gaji bai kamata a nuna ba, shanya gajiyan ya kamata ai kaman babu gajiyan, ai ta buga ƙwallo kawai har sai an kai ga matakin cimma abin da aka tasa a gaba a daidai wannan lokaci. Mai horaswa Hansi Flick ya yi dabara ƙwarai da gaske, kuma gashi dabaransa ta yi amfani tun da Rafinha ba shi abin da yake buƙata a wannan wasa. Hansi Flick ya bayyana cewa idan ƙungiya ta samu nasara irin wannan ƙwarai da gaske, magoya bayan ƙungiyar za su ji daɗi kuma za su so irin wannan nasara kamar da mai horo sun yi bayyana. Ya bayyana cewa dama shi tuntuni ya faɗa wasa ne wannan wasa mai ɗumi, kuma tabbas mafi mahimmanci shine nasarar da ƙungiyar ta Barcelona ta samu. Ya ce 'yan wasansa sun buƙaci irin wannan nasara saboda ƙarfin tunaninsu ya ƙara ƙarfi a wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci.
Hansi Flick ya bayyana cewa babu sauƙi ko na minti guda a daidai wannan lokaci, musamman idan ƙungiyar ka ta zara ƙwallaye uku a wasa, dole kai nazari kaga inda abubuwan suke. Amma ya bayyana cewa an riga an shiga mintin ƙarshe na kakan wasa, don haka wannan nasara ne wanda ta rage wasa ɗaya Barcelona, ta kuma ba ta ƙarin maki uku. Don haka ya ji daɗin haka ƙwarai da gaske. Ya ce wannan shine nasara mafi muhimmanci, nasara wanda Barcelona ta cimma bayan an zira mata ƙwallaye mafi muhimmanci ƙarƙashin jagorancinsa a cikin sassanin wannan ƙungiya, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Nace ban ga laifinka ba, yanzu ka ai damar ka ta same ka, ka faɗi duk abin da yake cikin zuciyanka kawai shike da wuce wajen. Magana ya riga da ya ƙare, amma kun yi bala'i. Magana ta gaskiya ƙwarai da gaske a wannan wasa da Barcelona ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo. Real Madrid, in kun zuba ido kun gani da kyau irin abin da ya kamata ku yi wa Arsenal kenan. Kaga a wannan mako kawai yanzu da ake ƙoƙarin karkarewa, Manchester United ta yi wannan remontada, ta yi comeback ɗin nan, ga Barcelona ita ma ta yi a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo. Amma Real Madrid ina kuma irin wannan da Barcelona suka so su ba, billahi lazi shi ne. Kai to mu je Real Madrid din mana mu dubi wasanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, kafin kuma mu adabo da gasar cin kofin La Liga ga baki ɗaya da ƙasar Spaniya, mu dubi bayanan da suke fitowa daga ƙasar Ingila, jerin manyan ƙungiyoyin su guda biyar a daidai wannan lokaci, wanda kullum muke duba bayanai daga cikin sansanin ƙungiyoyin a daidai wannan gabar. Ni ko yaushe ni ne Masani Finish yake ce min a ƙara mika masa saƙon godiya wa mai kwai saboda irin kula da yi da shi da ya je jihar Katsina. Na ce dai ko ba komi tare ku kalli karawanku da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal aka ba su ne ku, shi yasa ba wanda ma kira ni a cikin ku. Wallahi sai daga baya ne Finish yake kira na yake bin bayani, ai gashi gashi a Katsina abu kaza ya faru, abu kaza ya faru. Nace Allah sarki, eh ai an binne ku, mun muku uzuri, wallahi sun binne ku, sun binne ku ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Amma magana ya riga da ya kare, yanzu an ajiye ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gefe guda, hankali ya karkata da karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, neman ganin cewar Real Madrid ta samu wani abu a gasar cin kofin La Liga kafin a karkare ta a daidai wannan lokaci. Real Madrid za ta tunkari wannan wasa bayan ta yi adabo da gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Nasara a wannan karawa zai taimaka mata ta ɗinke tazaran wannan maki 7 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta bata a saman wannan gasa a daidai wannan lokaci. Athletic Club ƙungiya ce wacce ita kuma ta samu tikitin wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Europa. Amma tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta ba wato Real Madrid mai horar da ita ya sani a wannan karawa akwai ɗumi a kansa, akwai wuta a kansa da yake ci. Kuma kamar yadda ka sani a 'yan kwanakin baya bayan nan abin da ya karaɗe sansanin Real Madrid bayanai ne kawai gabas da yamma kudu da arewa dangane da makomar mai horaswa Carlo Ancelotti a daidai wannan lokaci. Maganar gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club ƙungiya ce wadda ta doke Real Madrid a wasan farko kamar yadda ka sani. Gashi kakan wasa da suke ciki kakan wasa ne wanda ta kasance suna taka rawa. Dan sun kwashi maki 57 yanzu haka da nake magana da kai a wannan kakan. Suna mataki na huɗu a teburin gasar cin kofin La Liga. Tazaran maki 6 tsakaninsu da ƙungiyar da take mataki na biyar a teburin wannan gasa, inda fa tabbas kamar yadda ka sani a gasar cin kofin La Liga ma sun cimma nasarar samun jerin kungiyoyi guda biyar wanda za su iya murza leda a gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Kaga sun taimaka ai su ma. Sun taimaka za a samu ƙarin manyan ƙungiyoyi ƙwarai da gaske a gasanni irin su gasar Europa da kuma gasar cin kofin zakaru gabaki ɗaya. Gasar cin kofin Europa ko ce gasar zakaru shi ma yanzu ya tabbata ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club tare da sauran ƙungiyoyi za su iya samun gurbi na biyar domin ganin cewa an samu ƙungiyoyi guda biyar a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club kamar yadda na faɗa tana taka rawa a wannan kakan. Akwai tazarar maki 6 yanzu haka tsakaninta da ƙungiyar da ke mataki na biyar, tunda su suna huɗu. Tazarar maki 9 tsakaninsu da ƙungiyar da ke mataki na shida a teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kuma suna ƙoƙari a wajen gida don rashin nasara uku kacal suke da shi a wasanni 15 kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Duk da Nico Williams ba zai buga wannan wasa ba a cewar wasu rahotanni, kuma yana iya rasa karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, amma wannan ba zai sauya lissafin ƙungiyar ta Athletic Club na ganin ta tunkari wannan wasa ta hanyar da ya dace. Dan a wannan maki 5 ɗin, ƙungiyar da ke mataki na biyar a teburin gasar cin kofin La Liga tazaran maki 5 ne tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club kamar yadda ka ji bayani, kuma suna da kwanton wasa a hannunsu. To kaga lissafin dogo ne, sun san in suka yi tuntuɓe a wannan kara hakan zai buɗe dama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal ita ma domin ganin cewa ta zakuɗa ta shiga cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Akwai rikici a gaban Real Madrid a wannan karawa. Wasa ne mai ɗumi ko shakka babu, wanda sai sun zagi dantse sun taka rawa ta hanyar da ya dace domin ganin cewa sun kwashi maki uku a wannan karawa.
Duk wani kuskure zai ƙara taimakawa Barcelona ne ta ƙara rage hankalinta a kan wannan gasa na cin kofin La Liga. Dan kamar daga gani yanzu sun ɗame suna ta taka rawar gani a gasar, suna so su haɗa da gasar cin kofin zakaru. To ko idan Real Madrid ta tuntuɓe a wannan kara, ya zama na cewa tazaran tafi wannan maki hudun, to gaskiya an samu matsala. In suka rage maki ɗaya, kaga maki shida ne shi ma. Barcelona tana buƙatar nasarori a wasanni guda huɗu ne kawai daga cikin shida da suka rage mata kenan domin ganin cewa ta girgiza wannan kofi. Maganin kenan, kaga za su ƙara rage hankalinsu akan gasar cin kofin La Liga gabaki ɗaya. Kuma kuna ba su dama ne su taka rawa kuma du a gasar cin kofin zakaru. Dole Real Madrid ta jajirce, amma fa akwai jan aiki a gabanta farawa daga wannan wasa. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya bayyana cewa tabbas wannan wasa zai ɗibi a daidai lokacin da ya taya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club ɗin murnar samun tikitin dangana wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Europa. Ya bayyana cewa a wannan mako da aka karkare tabbas ya tunkari jerin 'yan wasan Real Madrid ɗaya bayan ɗaya, kuma sun tabbatar masa da cewa suna mataki ɗaya tare da su a daidai wannan gabar, inda ya bayyana cewa hakan zai taimaka musu su ci gaba da yaƙi domin ganin cewa sun lashe sauran kofunan da suka rage a wannan kakan wasan. Kamar da Ancelotti ya bayyana, ya ce abin takaici ne da Real Madrid ta adabo da gasa mafi mahimmanci a nahiyar Turai, gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai, amma hakan ba shine zai dasa aya a fafutukarsu na ganin sun lashe kofuna ba a wannan kakan. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci tabbas ranaku masu muni suna zuwa wa kowa a duniyar ƙwallon kafa, baka isa ka samu nasara a kodayaushe ba kuma a kullum ba. Carlo Ancelotti ya bayyana cewa ya tunkari mahukunta a cikin sansanin Real Madrid, kuma sun jaddada masa cewa a jirgin ruwa ɗaya suke tare da shi a cikin sansanin wannan ƙungiya. Kamar da mai horo sun ya bayyana, ya ce duk wani wanda yake yawo yana yaɗa wasu bayanai na rashin fahimta ko rashin mu'amala mai kyau tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ko shugabanta, zance ne na banza, labari ne na shakulatin ɓangaro, babu gaske a cikinsu, kamar da mai horo sun ya bayyana. Nace to tun da ya maganar jirgin ruwa, kaga dai ana iya fita a jirgin ruwan a bar shi ya nutse, duk yana iya faruwa, yana iya faruwa. Amma bari ka ji inda bayanin gabaki ɗaya ke a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Duk da Ancelotti ya bayyana cewa tabbas Florentino Perez yana nuna masa soyayya ƙwarai da gaske tare da kulawa a cikin sansanin ƙungiyar, musamman idan ƙungiyar ta nasara, amma shi da kansa da aka masa tambaya dangane da karɓan aikin horas da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil, Carlo Ancelotti ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci sai a ƙarshen kakan wasa zai yi magana dangane da wannan lamari. An tambaye shin zai ja ragamar Real Madrid zuwa gasar cin kofin Club World Cup, mai horosun ya bayyana cewa sai ƙarshen kakan wasa zai yi magana dangane da wannan lamari. Ya bayyana cewa baya so yi magana dangane da makomarsa a halin yanzu, sai ƙarshen kakan wasa ne zai yi magana kan lamarin, nan ma fa ba da manema labarai ba, da mahukunta a cikin sansanin Real Madrid tare da ƙungiyar gabaki ɗaya da ita za su gana domin ganin cewa sun yi bayani dangane da makomar mai horoswa a daidai wannan lokaci. Nace to ai ka ji zancen. In ka lura kafin wasansa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, duk lokacin da aka masa tambaya zai ce yana so ya karkare contract ɗinsa, abin da yake faɗa ke da kullum. Yanzu kuma in dai aka masa tambaya dangane da makomarsa zai ce maka sai ƙarshen kakan wasa zai magana akai. Ya fara ja da baya fa, dan ya san halin mutanen shi ma. Shekara ta 2015 mai faru haka nan, yana ji yana gani aka ɗauki ƴan tsummo karansa aka bashi, aka ce masa mun gode, Allah ya ba da sa'a. To abin da yake tsoro kenan yanzu a Real Madrid. Bayan kuma Real Madrid ɗin ta canja ne, yanzu Madrid ɗin sai a hankali, ana ta tangal-tangal, tafiyar hatsari shine kawai abin da suke ga maka. Billahi lazi, dan na ga suna ta ƙara jaddada cewa ba za su canja 'yan wasan baya ba gabaki ɗaya, babu ƙari da za a yi 'yan wasan gaba ba, ba za a sayi kowa ba, tsakiyar fili ne kawai ake tunanin za a sayi mutum ɗin shikenan. Daga zarar an sayi Trent magana ya riga da ya ƙare. To Alexander Arnold kan mallakin Real Madrid ne yanzu. Carlo Ancelotti, ko in ce mai horaswa Xabi Alonso wanda ake ta maganin cewa shine zai mai gurbin Carlo Ancelotti. Wani wanda yake da kusanci da shi wanda ya kasance shine mai ba shawara. An bayyana cewa ya tattauna da Real Madrid a 'yan kwanakin baya bayan nan, amma matsalan shine har yanzu Real Madrid bata tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen ta bayyana sha'awarta na ɗaukan wannan mai horaswa ba. Bayern Munich an bayyana cewa, ko in ce Bayer Leverkusen an bayyana cewa ana tsammanin za ta karɓi kuɗi euro miliyan 15 zuwa euro miliyan 20 domin ganin cewa ta karɓi wato wannan kuɗi ta sallamar da Xabi Alonso ya dangana duk ƙungiyar da ta biya wannan kuɗi. Duk da har yanzu akwai rahotanni da suke zafa da marwa suna bayyana cewa dai gaskiya mai horaswa Carlo Ancelotti in ne lashe gasar cin kofin Copa del Rey ita kaɗai ma kawai ta isa ta ajiye shi a cikin sansanin Real Madrid. Zaka ji wasu na addu'a fatan banza wa kansu, za su ci ai gwanda a doke su ma ya tafi. A ku ci Allah in ba ku ci ba kuna ruwa za ku karkare kakan wasa ba kofi kenan fa.
Sinkin fakitin ba abin da kuka ci, empty season. Haba da Allah, dole Ibrahim Dawakin da ka taje manyan cin kofi in ga maka. To mu dangana birnin Manchester, mu bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci wacce take tsakiyar gwagwarmaya a halin yanzu. A birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta yi kukan kura ne ita kuma. Ta da kan matakin nasara ita ma a gasar cin kofin Premier a yakinta na neman tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. City ta samu nasara gagarumi wanda tabbas zai taimaka mata a yunkurinta na neman tikitin shiga gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Yawa suna neman dangana gasar cin kofin zakaru ne karo na 15 a jere. Yawa kakan wasa 15 da suka gabata duka suna gasar cin kofin zakaru ana fafatawa da su. To yanzu ne suke yunkuri na ganin wannan tarihi ya ci gaba da tafiya a haka domin ganin cewa sun ci gaba da jan ragabar su, suna wato zuwa gasar manyan kungiyoyi su kare kamban su tare da tarihin su ƙwarai da gaske a wannan gasa. Kuma yanzu ya tabbata cewar za su wato karkare a saman Manchester United karo na 15 a jere, ko ce karo na 12 a jere, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace to fa tun da Sir Alex Ferguson ya tafi, ina ga sau ɗaya kaɗai suka can suka karkare a saman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kenan fa. Tunda Alex Ferguson ya adabu a shekara ta 2013 ne, in ba kuskure nake ba, 13 ya tafi ko 12 ne ka, kamar 12 ne fa, 12 ya tafi shekara ta 2012 ya tafi, 13 David Moyes ne ya zo ya karasa binne ƙungiyar, suka sallame shi. 14 aka kawo Louis van Gaal, aka kore shi. 15 ne ko 16 aka kori Van Gaal ne, 16 aka kori Van Gaal. To tun wannan lokacin kullum City sai ta kare a gaban Man U, City sai ta kare a gaban Man U har yanzu da muke magana da kai. Kakan wasa 12 a jere kenan kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Yanzu ma ya tabbata za su karkare a gaban su a wato wannan teburi na gasar cin kofin Premier. Nico O'Reilly da shi da Mateo Kovacic su ne jerin 'yan wasa guda biyu wanda suka tabbatar da hakan ya tabbata a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City. Don ƙwallayen da suka zira ƙwallaye ne masu matuƙar muhimmanci. Minti na 84 da kuma ƙarshen wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton shine lokutan da jerin 'yan wasa suka zira waɗannan ƙwallaye guda biyu. Yanzu City ta koma mataki na huɗu a teburin gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Lissafi ne mai kyau, a lissafi ne mai kyau ƙwarai da gaske. Stephen Ortega ya taimaka domin wannan lissafi ya tabbata a cikin sansanin City ina ga maka. Ya yi iya ƙoƙarinsa ya hana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Everton zira ƙwallo, musamman ƙwallon Abdullahi Doucouré da kuma Jarrad Branthwaite duka sun samu damammaki wanda duk ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta wato Everton bata zira ƙwallo a ɗaya daga cikin waɗannan damammaki ba. Ya iya ƙoƙarinsa na ganin City ta ci gaba da kasancewa a wannan karawa. Umar Marmoush ya samu dama shi ma, daga shi sai mai tsaron raga, daga buhu sai tukunya, ina ya gagara. Amma dai a ƙarshe Nico O'Reilly nan ɗan wasa ne wanda ya ceci Marmoush da sauran tawagar 'yan wasan City tare da tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci City tana mataki mai kyau a fafutukarta na neman tikitin shiga gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa. Maganar gaskiya shine yanzu haka sun ɗora matsin lamba akan Chelsea, kuma gashi Aston Villa ta yi nasara ta doke Newcastle United. Na ga maka ana tafiya abin yana ƙara ɗaukan ɗumi ne. Yanzu Newcastle tana mataki na uku, City tana mataki na huɗu, Aston Villa tana mataki, ko ce City tana mataki, Newcastle United tana mataki na uku in ba kuskure nake ba. Sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, sai Nottingham Forest kafin Aston Villa. Daga nan kuma sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a mataki na bakwai a teburin gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Aiki a gaban Chelsea a daidai wannan lokaci. Pep Guardiola ya bayyana cewa a hutun rabin lokaci bayan an dawo, tawagar 'yan wasansa sun tashi sun tsaya ne sun taka rawa a wannan karawa. Ya ce su kansu sun sani ba su haɗa damammaki gamsassu ba ne a wannan kara, shine abin da ya faru. Magana ta gaskiya shine ko a wannan kakan ta kasance kaka ne mai cike da ɗimbin gwagwarmaya, mai cike da ɗimbin wahala, yawa mai cike da ɗimbin ƙalubale. Amma maganar gaskiya shine ɗan wasa Nico O'Reilly nan yana ka abubuwa masu kyau a cikin sansanin City a 'yan kwanakin baya bayan nan. Magoya bayan ƙungiyar suna iya kallon Nico O'Reilly su ce ko ba komai mun samu wani abu mai ɗan sauƙi wanda za mu iya kallo mu ji daɗi a cikin zukatanmu a wannan kakan, ko shakka babu. City a wannan kakar kamar da ka sani gwagwarmaya kawai suke ta yi gabas yamma kudu da arewa, kuma ba su gamsar ba ko na minti guda. Amma fa sun je har filin wasa na Goodison Park sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, wanda shi kansa fa bayan an tashi a wannan wasan ya ce sun nuna ilimi ne a 'yan wasanni shida da suka rage zuwa biyar a daidai wannan lokaci. Ya ce da irin waɗannan ƙarancin wasannin sai ana nuna ilimi a wasanni kamar yadda Pep Guardiola ya bayyana. Ya ce Nottingham Forest bata samu nasara a wannan filin wasan ba. Arsenal ba bata samu nasara ba. Ya ce to zan ƙara maka, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ma haka, Manchester United ma haka, abokan gaban ku duk ba su yi nasara ba a wannan filin wasan, wasu ma doke su aka yi. Yawa shine lissafin, amma kuma kaga City nasara ta samu a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Everton din a daidai wannan lokaci. Shi ne da gaya maka Nico O'Reilly ne shine dan wasan da yake taimaka City domin ganin cewa ta cimma wannan yaƙini nata na samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa bai zuwa. Za dai mu jira mu gani, mu makale a birnin Manchester, sansanin Manchester United kawai yanzu kam. To Manchester United da misalin ƙarfe 2 za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves a filin wasa na Old Trafford. Ka sani bayan wannan nasarar da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Lyon, har yanzu dai hankalinsu yana nan akan matakin wannan nasara, amma lokaci yayi da ya kamata su manta da wannan nasara su mai da hankali domin ganin cewa sun ɗan jazaransu a gasar cin kofin Premier ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Duk da Wolves na ga suna cike da ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske a kwanakin baya bayan nan, ga nasarori da suka samu ɗaiɗaiɗai har guda huɗu a jere a wato gasanni daban-daban a daidai wannan lokaci. Nace nasara har guda huɗu a jere Wolves ta gaskiya sun yi ƙoƙari. A sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Victor Pereira ƙungiyar su tana jan zaranta a gasar cin kofin Premier ko shakka babu. Suna ganin gaban su kamar yadda bayanai suka tabbatar a wannan gasa a daidai wannan lokaci. Wannan kara kana iya cewa zaka kalle shi da rabin ido ko da ido ɗaya ko kar ma ka kalle shi gabaki ɗaya, saboda wasa ne wanda zai kasance kamar ba shi da amfani. Za dai a buga ne kawai domin a cika ka'ida. Amorim shi da kansa ya kalle mu yake mana kai yara zan saka a wannan karawa. Yawwa yara ne za su buga, don haka gasar cin kofin Europa shine inda hankalin mu yake kuma shine inda za mu fi mai da hankali domin ganin cewa mun nema ƙungiyar mu tsira. Abinda Ruben Amorim ya bayyana kenan a kaikace bayan karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon. To matasan 'yan wasa, dama ce a gare ku ku shigo domin ganin cewa kun nuna bajintan ku tare da taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wacce ta kasance ba ta da nasara ko guda ɗaya a cikin jerin wasannin ta guda uku da suka gabata a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Rashin nasara biyu da kuma kunnen doki ɗaya a wasan hamayya na birnin Manchester. Mataki na 14 suke a teburin Premier. Wai yanzu Manyu maki biyu kacal take buƙata don ta tsallake magana ga baki ɗaya da dangana gasa mai daraja ta biyu a kakan wasa mai zuwa, wato relegation. Ba wannan zancen yanzu, daga zarar sun samu maki guda biyu shikenan sun shiga wannan mataki na maki 40 ɗin. To kaga ko dole Amorim ya mai da hankali a gasar cin kofin Europa kenan. Gasar cin kofin Europa tana iya sa a manta da wannan kakan gabaki ɗaya wahalar da Manyu ta sha a gasar Premier. Sai dai a ce sun kori mai horaswa Erik ten Hag, sun ka Amorim, sun lashe gasar cin kofin Europa, ko ba kuma lissafin ya kyau. Abin da za a faɗa kenan kawai. Nan da shekara 10 sai dai a gaya ma yanzu kana iya tuna rawar da Manchester United ta taka a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax ne, ko wasannin da suka buga kafin su kai ga wannan wasan ƙarshe ƙarƙashin jagorancin Jose Mourinho su lashe gasar cin kofin Europa a wannan kakan. Babu, saboda me? An riga an wuce, amma kuma a tarihi za a ce maka Mourinho ya lashe wannan kofi tare da Manyu. To daɗin kofi kenan, shi haka yake. In har ka dage ka ci, kowa zai manta da duk wata wahala da ka sha. Kuma kaga a wannan kakar ma Manchester United bata samu tikitin zuwa gasar cin kofin Europa ma ba, bata samu tikitin gasar zakaru ba, amma Mourinho ya san yadda ya lissafa lissafinsa, ya bi ta bayan ƙofa. An da Herrera ya shirya masa aiki da shi da su Henrikh Mkhitaryan da su Nemanja Matic, Mata bai zo ba lokacin, su Paul Pogba, su suka shirya lissafin ta hanyar da dace domin ganin cewa sun samu nasara a wannan kara. Shi sa dole ne Amorim mai mai da hankali a gasar cin kofin Europa bayan da iya. Ko Jose shi ma a wannan lokacin matasan 'yan wasa kai kuma amfani da su. A nan ne su Scott McTominay suka fito, a nan ne su menene sunansa, wani yaro da ya fito lokacin ya sha ƙwallo amma ya zo bar Manchester United din kafin ma kakan wasan ta kammala. Ya tafi nema shi kan saboda yana buƙatar ƙarin lokacin murzali da duk suna nan kaca-kaca. Hakan ta faru ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Manchester United, ƙungiyar ƙwallon gaba ta wasu inda za ta tunkara, ta kasance ƙungiyar da take tsayawa Manyu a wuya a kodayaushe. Amma kuma nasara ɗaya ta suke da shi a cikin wasanni 13 da suka gabata a filin wasa na Old Trafford, ita ƙungiyar ta Wolves kenan. Wolves ƙungiya ce wanda a daidai wannan lokaci ta kwashi maki 13 daga wasannin da 15 da suka gabata a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Da cewa suna ƙoƙari, a wallahi suna ƙoƙari. Yanzu haka tazarar maki 14 ne tsakaninsu da kasan teburi a gasar cin kofin Premier. Kaga ko ai mai horaswa Victor Pereira ya sauya abubuwa a cikin sansanin ƙungiyar, kuma lissafi yayi matuƙar kyau a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, wato Wolves a daidai wannan lokaci. Bayani ne mai kyau, bayani ne kuma mai tasiri. Nasara da za su samu a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United yana iya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich ta taɓa ƙasa a wannan gasa, ta koma gasa mai daraja ta biyu. Ita Wolves ta kammala tsira da mutuncinta, ta makale a gasar cin kofin Premier a kakan wasa mai zuwa. Maki 18 suka kwasa a wajen gida daga wasanni 35. Kaga ko ba a bar su a baya ba kenan.
Yawa rashin nasara ɗaya kacal suke da shi a wasanni guda shida da suka gabata, don haka dole ne Man U ta yi sara ta duba bakin gatari a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. A matakin da suke so su ci gaba da jan zaren su, mataki ne wanda za su ɗauki ƙwayayensu ne su zuba a cikin kwando ɗaya kuma su sake harasuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Athletic Club, Athletic Bilbao kenan a gasar cin kofin Europa. Bayan da suka iya abin da za su yi kenan kuma shine rufin asirinsu, tunda ta hanyar da lissafin ya zo kenan. Don haka Amorim dole ci gaba da jan zaransa akan wannan mataki da kuma wannan lissafi na ci gaba da mai da hankali akan gasar cin kofin ina gasar cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. Bayan da aka iya yanayi ne zo da haka, ba zan ji mamaki ba ka doke Man U a wannan karawa ko na minti ɗaya ba zan ji mamaki ba. Amma bara mu jira mu gani. Karfe 2 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, filin wasa na Old Trafford shine inda za a fafata wannan wasan. Karfe 2 nan fa akwai wasanni ga Arsenal da Ipswich, ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham. To kamar da na faɗa, ƙarfe 2 akwai jerin wasanni, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City ita ma tana nan ƙarfe 4:30 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Amma kafin sannan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta karɓa kuncin kunci, za ta dangana filin wasa na Ipswich da tunkari ƙungiyar ta Ipswich. Arsenal fa yanzu ita ma hankalinta akan gasar cin kofin zakaru yake, billahi lazi. Ba ruwansu da wata gasar cin kofin Premier, ina ga maka. Hankalinsu yana can a nahiyar Turai, lissafin su shine yadda za a su tunkari PSG. Bayan wannan dukan da suka yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid gida da waje, bugun kyalli da suka yi ƙungiyar ta Real Madrid gida da waje, sakamako masu kyau guda biyu da suka samu akan ƙungiyar ta Real Madrid gida da waje, wanda ya ƙara musu cikakkiyar ƙwarin gwiwa domin ci gaba da tunkaran wasanni a wannan kakan. Sun ba wa Real Madrid hukunci ne tare da ba wa Real Madrid ɗin lissafi, tare da kuma koyar da Real Madrid ɗin ƙwallon ƙafa, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga wannan wasan. Ina gaba magana ce ta gaske, abin da haka ya faru. Ba mu isa mu ɓoye wani bayani guda ɗaya daga wannan wasa ba, saboda haka lissafin ya zo. Arsenal ƙungiya ne wanda ya kamata yanzu haka ita ma ta yi amfani da nakasin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ko in ce Ipswich Town, musamman akan ɓangaren tsare gida a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Ipswich gaskiya suna gwagwarmaya wajen tare gidansu. Ya kamata kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta yi amfani da wannan domin ganin cewa ta sa an samu jinkiri daga lissafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool na girgiza wannan kofi. Ka gane, in suka rashin nasara wannan karan kenan. Liverpool tana samun nasara, magana ya riga da ya ƙare, an karkare lissafin gasar ajin Premier gabaki ɗaya. Ni kuma abin da bana so Arsenal ta yi a wannan kakar shine ta je filin wasa na Anfield ta karrama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din a matsayin zakaran kakar wasa ta bana a gasar cin kofin Premier. Ta ya za a yi mu yaƙin neman lashe kofi tare da ku mu karrama ku? Billahi lazi ba zai yi ba. Kuma dole ne fa, dole ne in dai ƙungiya ta lashe gasar ajin Premier, kafin a karkare kakan wasa duk wasan da za ta murza sai an mata wannan karramawa. Za ku fito ku jera a layi, wanda suka lashe gasar Premier su zo su wuce a tsakiyar ku kuna tafa musu. Haka nan suka yi wa Robin van Persie shekarun baya da suka gabata. To yanzu ba Van Persie ba ne, ƴan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ne gabaki ɗayan su: Virgil van Dijk, Trent Alexander-Arnold, Mo Salah, Dominic Szoboszlai, Cody Gakpo, duk su ne za su fito. Ni dai wallahi in dai yaƙin lashe gasar Premier da ku aka ce wai in fito in tafa muku, sai in ba su buga wasan, in ce an ba ku maki uku shikenan. Musamman idan kun tsallake kun samu nasarar doki fi tsalla ku ce ba za ku buga wasan ba. Ba shikenan ba, maki uku ne yana dama. Sai kuma me? Shikenan ai maki uku da ƙwallo uku, a ɗauki ƙwallon a ba Mo Salah, magana ya riga da ya ƙare. Kun watsar da wasan kawai shikenan, ko ku ce dusan kankara yau a birnin Merseyside ba za ku ce ba. Amma dai ƙarya kenan. To wannan kara da Arsenal za ta yi da Ipswich Town wasa ne wanda ya zo a matakin da ya kamata Arsenal ta ɗan ƙara yunƙuri domin ta jinkirta wato biki da Liverpool za ta yi da lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arteta ma ya tabbatar da cewa za su iya ƙoƙarin su domin ganin cewa sun jinkirta wannan biki tare da takaita shi a daidai wannan lokaci a ƙasar Ingila. Arteta ya gana da manema labarai, ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tana mataki mai ƙarfi a halin yanzu domin ganin cewa sun tunkari duk ɗan ƙwallon da suke buƙata a duniyar ƙwallon gaba. Sun gaya masa suna buƙatar sa kuma ya zo taka musu wasa ba tare da ya lissafi guda biyu ko uku ko nazari kan abubuwa ba. Arteta da aka masa tambaya shin wani mataki yake da lissafin bi domin ya inganta wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da dawo ta yi yaƙin neman lashe kofuna a dukkan gasanni a kakan wasa mai zuwa. Bayaninsa ya burge ni. Yace abubuwa guda biyu ne: nagarta da kuma samun 'yan wasa da za su buga maka wasa kullum, shine kawai maganar gaskiya. Yace idan ka ɗauki waɗannan guda biyu su kaɗai za su taimaka maka kai yaƙin neman lashe kofuna guda huɗu a kakan wasa.
Musamman a irin matakin da ake a ƙasar Ingila, musamman a irin matakin ƙwallo da ake buga a ƙasar Ingila. Yace tabbas wannan lissafi ne dogo a ƙasar Ingila, amma yana ganin cewa ƙwarai da gaske in dai har kana da wannan nagarta da jerin 'yan wasa da kullum za su buga maka wasa, ya ce ƙwarai da gaske za ka yi fafutukar neman lashe kofuna guda huɗu a kakan wasa guda. Ya ce a halin yanzu Arsenal tana buƙatar mataki na 'yan wasa masu nagarta wanda zai kai ta mataki na gaba. Yana maganin cewa ana buƙatar 'yan wasa wanda za su buga wasa kullum wanda wannan zai taimaka ta ga mataki na gaba. Ya bayyana cewa daga nan kuma in ka samu wannan za ka samu ƙarin damammaki na lashe komai da komai a kakan wasa, za ka samu ƙarin damammaki domin ganin cewa ka tsiratar da kanka daga abubuwa da yawa, ka kuma taka rawan da zai gamsar da magoya baya. Yace kuma maganin haka ne ba. In ka kalla zaka gani Liverpool wannan kakan tafi kowa tsira daga matakin raunukan 'yan wasa. 'Yan wasan ta sun fi na kowace ƙungiya buga wasa. To kaga matakin samun 'yan wasa da za su buga wasa kullum ko sai kuma nagarta. In dai akwai waɗannan abubuwan guda biyu, billahi lazi na yarda da maganar Arteta ba inda ba za ka je kai bala'i ba. Maganar gaskiya kenan. To yanzu dai a gasar cin kofin zakaru shine inda za mu zuba ido akan Arsenal mu gani. Amma gasar ajin Premier ɓata lokaci ne ma kai ta wani bayani akan Arsenal kana ta kumfan baki, suna iya zuwa kundin dukiya wasan, suna iya zuwa cin sa wasan, ko abin da zai faru. Hankalin sai yana kan gasar cin kofin zakaru ne. An Arsenal bata ci kofi ba a wannan kakan ba wani matsala. Lissafin yana nan daidai in ga maka, kar ka buga hankali, kar ka tsaya kana wani kumfan baki kan Arteta, ka kwantar da hankalinka. Billahi lazi kofunan nan za su zo. Ni na gaya ma wannan kofin za su zo, Arteta ne kuma zai kawo su. Ku kwantar da hankalinku kawai. Su jikan shehu suna nan, shugaban magoya ba ana nan ana ta gwagwarmaya ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid da sarkin yaki su da Sir Muktar su baban Humaira Lawi, ana nan ana ta bayanai ina kallon ku. Yawa su menene sunansa shi ma na Arsenal ɗin nan wanda ya aure kwanakin baya bayan nan mana boy ba wasa na gama duk dare duk rana suna nan ana ja da su ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Bara mu jira mu gani, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea tunda muna birnin London. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea za ta kai ziyara na filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham wato Craven Cottage da misalin ƙarfe 2. Rabon Chelsea da ta yi nasara a wasa a wajen gida wata 4.5 kenan yanzu. Kuma a haka ne mai ake lissafin ƙungiyar ta Chelsea tana da dama na samun nasara a wannan wasan, ko tana da lissafin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa ko menene, duk dai wasu bayanai. Nace zancen banza, ni da zan samu mutumin da zai gamsar da ni ne ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana da wani dama a wannan karan da zan ji daɗi. Amma duk inda na shiga bayanin da ke cikin kaina shi ne nake ta gani, shi nake ta gani, nake to aikin banza ma kenan. Ba amfanin ɓata lokaci a tsaya na dogon zance, ba za ka taɓa iya ɗora yardanka akan Chelsea a irin waɗannan wasanni ba. Rabansu da nasara a wajen gida a gasar ajin Premier yanzu haka wasa tara. Wasa tara tun daga watan Disamba, tun 8 ga watan Disamba wannan karawa da Tottenham shine karkare kakan wasan su gabaki ɗaya a wajen gida. Tun daga nan ba su ƙara nasara ba. Kuma alhajin Allah waɗannan wasanni tara an doke sa a shida daga ciki, wanda ƙwallo huɗu kacal Chelsea ta zira a waɗannan wasanni guda tara kamar da bayanai suka tabbatar. Ita ko Fulham ba ruwanta, rawar gani kawai take takawa ina ga maka, musamman akan jerin ƙungiyoyi manya-manya a wannan gasa, wato jerin ƙungiyoyi manya guda shida na tarihi a wannan gasa na cin kofin Premier. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Fulham a wasanni 10 da ta buga da waɗannan manyan ƙungiyoyi ta samu nasarori da yawa daga cikinsu, inda rashin nasara bi kacal ta yi karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United da Nottingham Forest. Kaga yanzu an shiga lissafin manyan ƙungiyoyi wanda suke taka rawa a wannan kakan kenan. Nasarori da ta samu yawa shine abin da bayanai suka tabbatar. Kuma gashi rashin nasara biyu kacal take da shi a cikin wasanni 10 kamar yadda alƙalman ƙididdiga suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa yanzu haka ta zarce Chelsea da maki 3 a saman teburin gasar cin kofin Premier. Dan in ka duba zaka ga Newcastle a mataki na 3, City tana mataki na 4, Nottingham Forest mataki na 5, Aston Villa mataki na 6, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a mataki na 7 da maki 54. Villa ta bata 3, Forest ta bata 3, City ta bata 4, Newcastle United ta bata maki 5. Lissafin kenan. To kaga Chelsea dai maganan gaskiya shine suna ruwa yawa kusa da Hamisu Breaker. Magana ta gaskiya kenan a wannan karar da za su yi dan sai sun jajirce sun samu nasara. To a wajen gida ta ya za a samu nasara? In baka manta ba ma a tsakiyar makon da ya gabata a gasar cin kofin Conference, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Legia Warsaw ta bi su har gida ta doke su. Yawa Kuma kana iya cewa tabbas irin hakan yana faruwa, dan abin da mahukunta a Chelsea suke faɗa kenan. Sun ce ƙwarai da gaske sun yi rashin nasara a karawa da Legia Warsaw, amma kuma ƙungiyar da ya zama na cewar hankalinta yana kan samun tikitin gasar cin kofin zakaru da 'yan wasa wanda wasu daga cikinsu ba sa mataki mai kyau na kan ganiyarsu domin su taka rawa, tabbas hakan yana iya faruwa. Chelsea an bayyana cewa ta gamsu ba wani mai horaswa da ta yi imanin cewa zai kai ƙungiyar ga mataki na gaba sai Enzo Maresca. Su abin da suke faɗa kenan fa. Duk wannan hayanin da muke da kumfin bakin da muke, su zancen banza ne a wurin su. Yawa, Maresca an bayyana cewa shine mutumin da suke lissafin tunkaran kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa da shi. Yau an san Chelsea da sauya masu horaswa, amma rahotanni sun bayyana cewa abin zai ba da mamaki yanzu haka idan har Chelsea ta sauya mai horaswa a wannan mataki. Lissafin ta kawai ya karkare akan matakin aiki da Maresca ne, wanda tana nazarin cewa ba za ma a zauna a dubi matakin da yake ko a dubi matakin da Chelsea take ƙarƙashin jagorancinsa ba sai bayan kakan wasa guda biyu, wanda ƙarshen kakan wasa mai zuwa kenan. Yawwa, yana da mu'amala mai kyau a cikin rahotanni da mahukunta a cikin sansanin Chelsea, yana da mu'amala mai kyau da mamallaka ƙungiyar, don haka ba shi da wata matsala a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan gabar. An bayyana cewa Chelsea lissafin ta ya ƙare akan matakin cefane ne yanzu haka, don tana lissafin kawo 'yan wasan gaba. Tana lissafin ɗauko ɗaya daga cikin Alejandro Garnacho na Manchester United, Jamie Gittens na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund da Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club. Tana lissafin ɗauko ɗaya daga cikin su. 'Yan wasan gefe ko akwai kwance ɗan wasan gaba, waɗannan ne 'yan wasan gefe. 'Yan wasan gaba an bayyana cewa akwai Liam Delap a cikin lissafin ta, Benjamin Sesko shi ma yana nan da Hugo Ekitike na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt. 'Yan wasan baya an bayyana sunan ɗan wasa Jarrad Branthwaite na Everton, Murillo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, Marc Guehi na Crystal Palace, Dean Huijsen na AFC Bournemouth da kuma Jorrel Hato da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax, wanda ana ganin Chelsea za ta ɗauko ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasan. Maresca fa ba kanta. In gaya ma gaskiya kenan. Dan in ka lura ma Chalobah da ya siyo, Chalobah ma haukar sa yake yanzu. Chalobah da muka gama zuga, wallahi yanzu ya zo ya zama ido su. To dai sai dai Allah sauka. Bari muga karawa da Fulham din, amma ni zan ji mamaki idan har Chelsea ta nasara a wannan karawa, da irin gwagwarmayar da Nicolas Jackson yake, da irin gwagwarmayar da Cole Palmer yake, ba sa iya cin ƙwallo. Haka za su doke Fulham a wajen gida. Manyu ne ma ni suka bani mamaki, suka je har filin wasa na Craven Cottage ɗin nan suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ɗin nan. Lisandro Martinez ya timo ta ƙwallo daga nesa bayan an gaba gawar ya sa a wasan da yake sa yana tare da su. So dai sai dai in Chelsea ita ma za ta yi addu'a nasarar ya bi ta a wannan karawa, tana iya tsira da maki 3, magana ya riga ta ya kare. Amma ba makomar tana ƙasa tana dabo a fafutukar neman tikitin shiga gasar cin kofin zakaru. A ce dai an ɗebi ƙungiyoyi biyar, babu ku a cikin biyar ɗin nan, abin kunyan har ina kai mu karkare ta a sansanin Liverpool, mu yi maganar girgiza kofi kawai. To mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Zance ne na maganar lashe kofin gasar ajin Premier kawai ake, tun da ƙarfe 4:30 suna filin wasa na King Power Stadium za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City a daidai wannan lokaci. To su kan ma me za a faɗa kansu yanzu? A ce kawai sun ci Premier, sun ci Premier mana kawai shikenan. Dan Allah ne kaɗai zai iya hana su cin wannan kofin kamar yadda zai ba su. Kwarai da gaske, amma dai a wannan mataki ba tare da ɓata lokaci ba, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan kakan da muke magana da kai ta zira ƙwallaye guda biyu ko fiye da haka a wasanni ɗaya har guda 28 yanzu haka da muke magana da kai, wanda ta haka a wasanni 10 fiye da kowa kenan, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ta zarce kowa da wasanni 10. To a tarihin gasar ajin Premier, Liverpool tana da yaƙinin kafa wani sabon tarihi wanda idan ta ƙara zira ƙwallaye guda biyu ko fiye da haka a wasanni uku daga cikin shida da suka rage mata, za ta kafa sabon tarihi ne a gasar ajin Premier na zira ƙwallaye a kakan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wanda hakan zai ƙara jaddada maka da ƙarshen 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Liverpool da kuma irin rawar da suka taka akai-akai a cikin jerin wasanni da suka tunkara a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar gida. Amma in ba Salah ba kanta, Salah ƙwallo ne wuce 25 ba ko da bakwai ne, ƙwallo 27 shi kaɗai ce. To haka ya ba da gudunmawa mai kyau kenan, ya taka rawa ƙwarai da gaske a cikin wasannin da ƙungiyar ta Liverpool ta fafata. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tana da yaƙinin kafa wannan tarihi, tunda da alama wannan kakan ta zo ƙarshe, tunda tana buƙatar nasarori biyu ne kacal domin ta lashe wannan kofi a yanzu haka. Amma fa maganar gaskiya shine in har za su dage su cimma wannan tarihi, tabbas hakan zai taimaka musu a ci gaba da shirye-shirye da suke na karkare wannan kakan wasan. Leicester City za ta taimaka domin Liverpool ta cimma wannan tarihi. A maganar gaskiya, ka san Leicester City gidan biki ne. In In kana neman maki a da aka tunkari Leicester ko Southampton ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich Town ɗin nan, Allah za su baka maki kyauta. A tukunya za a ɗauko makin a kama a ce ka cinye, baka da matsala. Komai da komai za a zuba a yi dafa duka a kama a ce ka cinye. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Leicester City abin da ta ƙware akai kenan. Ko ma da wani mai horaswa ne, har da Ruud van Nistelrooy in ma da ya zo abubuwan sai a hankali gabaki ɗaya. An ce Man U sun taimaka masa ya tallata kansa, amma dai wannan tallan bai kyau ba gaskiya. Tallan bai kyau ba. Liverpool a daidai wannan lokaci ƙungiya ne wanda ka sani tabbas ana tsammanin nan ba da jima ba za ta ƙara zakuɗa domin ta girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Salah ya riga sabunta kontragi, Van Dijk ya sabunta kontragi, Trent Alexander-Arnold zai tafi. Kuma kamar da mai horo sun yi bayyana, yana tsammanin Trent ya kasance akan benci a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City. To Trent shi kuma ya zo matakin bankwana kenan ba. Bankwana zai yi. To yanzu ka aiki kenan. Abin da dai ya faru ya riga ya faru. Yawwa, sai ai tsammanin abin da zai je zo a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool. Amma ba amfanin mu tsaya mai ta wani dogon bayani kan gasar ajin Premier tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta an riga an kammala yi. Me abin da ya rige kuma? A zo a yi maganar bikin girgiza kofi kawai shine abin da ya rige a cikin sansanin ƙungiyar. Tunda har ta riga ta fara lissafin kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa ita ba. Dan ana sa ran cewar Darwin Núñez a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa a cikin sansanin Liverpool ɗin zai adabu da ƙungiyar. Kamar da kasari Al Nassr ta yi ta yi a kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairu, amma hakarta bai cimma ruwa ba ƙwarai da gaske. Amma bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Liverpool a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa za ta saka duk abin da ta samu a cikin lissafi domin ta kammala cefar da ɗan wasa Darwin Núñez ya dangana sabuwar ƙungiya a yunƙurinsu na kagaran bawul a cikin wannan tawaga, a yunƙurinsu na inganta wannan tawaga na Liverpool domin su tallafa Arne Slot ya yi bala'i irin wanda yake so a kakan wasa mai zuwa. Ai duk mai horos wanda ya zo ba ku saya masa kowa ba ya lashe gasar ajin Premier, an ya ce a bashi miliyan 500 akwai sai an bashi saboda inganta tawagar dan su yi fafutuka na ganin sun inganta rawar da suka taka sun kuma lashe wasu kofuna fiye da waɗanda suka lashe a wannan kakan wasan ko shakka babu. Arne Slot ya cancanci a bashi kuɗi. Sassanin Liverpool za mu zuba ido mu ga abubuwan da za su ci gaba da zuwa suna dawowa domin ganin cewa mun ci gaba da kama ka bayanai babu dare babu rana a wannan shafi na kurra ko shakka babu. Kai a daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.